لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, huduwan mu a wannan rana, a wannan haɗuwa da muka yi, tana magana ne akan wani wato maudu'i da yake da matuƙar muhimmanci, maudu'in da yake da alaka da imani. Kai, imanin bawa baya amfanarsa matuƙar bai yi imani da wannan maudu'i, ya gaskata shi kuma ya yi aiki da shi ba. Ya ƴan uwa, da a ce dukanmu muna halarci wannan maudu'i, muna sa shi a cikin rayuwarmu, muna yin imani da abin da zai biyo baya, to da lallai tabbas halinmu ya gyaru, lallai da sirrinmu da bayyananmu duka ya gyaru. Shi yasa wannan maudu'i ne da inda bawa yana tuna shi, bawa mai zunubi, bawa mai saba ma Allah, a ce yana tunawa, to lallai wannan tunani na wannan maudu'i zai sa lallai wannan bawan ya tsorata ya koma zuwa ga Allah. Da kuma za a ce mumini mai da'a, mai ƙoƙarin bin Allah, yana ƙoƙarin tuna maudu'in nan ko da yaushe, to da wannan maudu'i ya sa wannan bawa lallai ya ƙara dagewa cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, wannan ba wani maudu'i ba ne, shine mutuwa. Wannan maudu'i da ya kamata mu ringa tunawa shine mutuwa. Wannan mutuwa tana da ɗaci, wannan mutuwa tana da zafi. Shi isa za ka ga cewa duk wani wanda ka sani yana raye, to wata rana sai an zo an gaya ma cewa baya raye. Duk wanda yake rayuwa a wannan bayan ƙasa, to akwai ranar da za a zo a ce ko baka raye. Wannan ranar ka mutu, an ji an haƙa ramin da bai kai kwatar faɗin kwatar gidanka ba, sannan an sa ka a ciki, an rufe ka, an sa ganye, an sa azara, an sa duwatsu, an kwaɓa ƙasa, an rufe, dan ba a san ko iska ta shiga inda kake. Ya ƴan uwa, lalle mu sani duk wani abu da ya gan shi sabo, ko da sabon jinjiri ne, to wata rana kuma a yau ana murnar an haife shi, to wata rana kuma za a yi murnar ran da zai tafi, ko da zai shekara 100 a duniya, ko zai shekara 150, da saƙon ɗaya, da minti ɗaya, da awa ɗaya, da kwana ɗaya, da sati ɗaya, da wata ɗaya, da shekara ɗaya, da haka Allah zai janye kwanakin gaba ɗaya. Sai dai wata ranka ji an ce wane ya rasu, ana gayyata ka jana'iza. Wannan kuma ba shi da alaƙa da wani yanayi da kake ciki. In malami ne kai, sai ka mutu. Idan mai kuɗi ne kai, sai ka mutu. In mai mulki ne kai, sai ka mutu. In kana da dangi ma, dangin bai sa hana ka mutu ba, ba wani tsaro da zai hana ka ka mutu. Ya ƴan uwa, wannan abu zai faru ne, wani za ka ga ransa ya fita bai wuce kiftawar ido ba, bai wuce kiftawar ido ba. Wani za ku rabu da shi yanzu, amma an jima kaɗan ya tafi lahira. Wani za ku rabu da daddare, da safe a gayyace ka jana'izarsa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iya daga cikin alamar alkiyama ta kusa shine kaga ana yin mutuwar kwatsam. Mutum kun rabu a ce ma ya mutu, ya shiga gida a ce ma ya mutu, yana sallah a ce ma ya mutu, ya tafi gurin sabo a ce a nan ya mutu. To lalle wannan yana faruwa. Ko mu sani ƴan uwa, kamar yadda Allah ya halicci rayuwa, haka ya gaya mana kuma ya halicci mutuwa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, dan ya jarraba ku ya ga waye zai aiki mafi kyawu. Domin shi Allah baka da wata kima da zaka je gurinsa da shi sama da imani da aiki na gari. Duk wani abu da ka sani a duniya ake barinsa. In kaga kai kana da mukami, ana buɗa ma hanya, ana tanadan ma guri, to wannan a duniya ke. In kana da 'ya'ya suna ma biyayya, suna kulawa da kai, to wannan a duniya ke. In kaga kana da abokai suna ji da kai, suna shiga al'amuranka, wannan a duniya kenan. Amma ranar alkiyama duk wani wanda kake da alaka da shi sai ka guje shi. Duk wani wanda ka sani, mahaifiya, mahaifi, ɗa, mata, ƴan uwa, Allah ya ce duk sai ka guje su. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sai Allah ya ce likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Saboda a ranar alkiyama kowa sha'aninsa yana gaban sa. Ka guje babanka, ka guje mahaifiyarka, ka guje ɗanka, ka guje ƴan uwanka, ka guje duk wani naka. Kai zaka iya tattara su ma ka yadda a sa su a wuta dan kai ka tsira. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Zaka yadda da mahaifiyarka da mahaifinka da ɗanka da kowa, ka ce Allah, in dai zaka yadda a tattara wannan asasa a wutar jahannama, ni na tsira, kai da mutanen duniya ma baki ɗaya. Amma sai da ita wannan rana abin da yake tseratar da mutum shine abin da ɗan adam yayi a wannan duniyar na imani da aiki na gari. Shi sa Allah ya cika Qur'ani da cewa in dai kana so ka shiga aljanna, to kai imani, kai aiki na gari. Innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim Tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Duk wannan ayan suna cewa imani da aiki na gari shine kadai zai kai ka aljanna. Ya ƴan uwa, ba wata rai face sai da Allah ya rubuta mata mutuwa. Shi yasa Allah ya fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Yana raye Allah ya ga mai ya ce lalle kai zaka mutu kuma su ma za su mutu. Da kafirai suke so ya mutu, sai Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya wani dan adam ya dawoma a wannan duniyar ba. Da suke burin ka mutu, afa in mitta fahumul khalidun, in ka mutu su za su dawoma ne? To kowa an rubuta mai mutuwa. Wai shi sa wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu mukhti'atin, man fatahu al yawma sahamun lam yafutu gadan. Mutuwa tana da wani mashi da baya kuskure, in dai ya saka a gaba, in dai ya taho gurin ka sai ya same ka, baya kuskure. To kuma ku sani, duk wanda yau mashin mutuwa bai hau kansa ba, to wataran kansa zai hau. In yau kana jin labarin wani ya mutu, wani ya mutu, to wataran kai ne zaka mutu. Wani kuma ya ce man lam yamut abqatan yamut harama, lil mauti ka'sun wal mautu za'iquha. Duk wanda bai mutu yana matashi ba, to in ya tsufan da sai ya mutu, saboda ita mutuwa wani kofi ne da dukkan dan adam sai ya dandane ta. Dole dan adam sai ya dandane ta. Ya ƴan uwa, mu sani cewa Allah ya faɗa ce kullu nafsin dha'iqatul maut, duk dan adam sai ya dandano mutuwa. Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, komai sai ya halaka in banda Allah. Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan wannan ƙasar sai ya ƙare. Me zai yi saura? Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ubangijinka ne kawai zai dawwama. Ya ƴan uwa, mutuwa wa'azi ce. Mutuwa tana razanar da mutum daga aikata zunubi. Lalle ya kamata mutuwa ta zama wa'azi akan zuciyarmu, mu ringa tuna ta, muna nisantar saba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mauti wa'iza, mutuwa ta isa zami wa dan adam wa'azi. Wani gurin yake cewa man lam yatta'iz bil mauti fala wa'iza la, duk wanda mutuwa ba ta zama mai wa'azi, to ba abin da zai masa wa'azi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa as-sa'idu man wa'iza bi ghairihi, wanda zai rabota a ranar alkiyama shine wanda yake wa'azuwa da abin da ya samu dan uwansa. Yau kaga wani ya mutu, ka tabbatar a wannan dan matsatsin za a sa shi, kuma ba abin da zai sa wannan gurin ya faɗi sai imani, sai aiki na gari. To kaga abin da ya kamata kana da shine imani da aiki na gari. Shi sa in mun kalli hadisin Tirmidhi, wata rana wani sahabi ya ce da manzala sallama yayi mafarki da mutane guda biyu, ɗaya shahada yayi, ɗaya kuma bayan dadewar lokaci sai ya mutu. Amma sai ga wannan wanda bai shahada ba amma ya samu jinkiri a rayuwa, ya fi samun sakamako a wajen Allah a cikin wannan mafarkin. Manzala ya ce haka ne, ya ce duk da wannan shahada yayi, Allah ya ce wanda ya shahada rayayye ne, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim bal ahya'un walakin la tash'urun. Wani gurin wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. To Allah ya faɗi suna da falala, suna da kima, amma ya akai wannan ya fi shi kima? Manzo Allah sallama ya ce eh, bayan wannan yayi shahada, wannan yayi tsayin rayuwa. A cikin tsayin rayuwar nan yayi sallah, yayi zakka, yayi zumunci, yayi kyautata wa iyaye, yayi ayyuka na gari. To wannan abubuwan su ne suka sa ya tara lada mai yawa. Ashe jinkirin da Allah ya baka amfaninsa shine ka tara lada mai yawa. Shi sa manzo Allah sallama ya ce mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsayi, ayyukansa kuma suka yi kyau. Ka samu tsayi rayuwa kuma aikinka yayi kyau. Ya ƴan uwa, mutuwa da ke gani tana ɗaci. Da a ce mamaci zai dawo ya ba mutane labarin abin da ya ji lokacin da zai mutu, da kowa ya shiga taitayinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai rasu ba ya ringa la ilaha illallah, innal mauti la sakarat, inna lil mauti sakarat, la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Manzon Allah ya ce ba abu mautu ta bi cancanta sai Allah. Gaskiya mutuwa tana da ɗaci, tana da zafi, tana da ciwo. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, ita wannan mutuwa da a ce akwai gurin tsira da mun gudu, da a ce in akwai inda za mu fake da mun je mun fake, da a ce kuma za a gaya mana lokacin da za mu mutu da mun gyara rayuwarmu. Amma ita mutuwa ba yadda za a yi ka guje mata. In ka ga baka mutu ba, kawai ranar ka ce bata zo ba. Shi sa Allah ya ce da su kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kun ga wannan mutuwar da kuke gujewa, lalle sai ta same ku.
Sannan in ta same ku, summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, za a mai da ku zuwa gurin masanin fili da ɓoye, shine Allah. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Dan ka san baka da matsira, Allah ya ce aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Duk inda zaka je ka ɓoye, sai Allah ya kawo ka ranar alkiyama. Kai wani gurin Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko za ku samu gini mai ƙwarin gaske ku shiga ciki ku ɓuya, wannan ba zai hana mala'ika ya hauro ya zo ya ɗauki ranka ba. Wannan ba zai hana ba. Kai Allah ma ya wani ƙalubale in akwai wanda ya isa, ya ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. In akwai wanda ya isa ya tunkuɗe kansa mutuwa, ya ce ba zai mutu ba. In dai akwai shi a duniya, ya gaya wa Allah ni ba zan mutu ba. Wanda babu wannan, duk fajirkin ka sai ka mutu. Ka kalli Fir'auna, duk Qur'ani ba mutumin da ya ga annabinsa da ubangijinsa magana irin Fir'auna. Ya ce ana rabbukum al'a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun ya hama ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab. Ya fada shine in kuna da Ubangiji shine abun bauta. Annabi Musa ya ce da Annabi Musa butulu, ya ce a mai tsani zai je shi faɗa da Allah Annabi Musa, duka ya faɗa. Duk da wannan fajircin Allah ya makare shi a cikin ruwa ya kashe shi. Kaga an fajirci kake nufi, hatta shedan sai ya mutu a ƙarshe. Sannan in nagarta kake nema, tunda Allah yake halitta ba taɓa halittar nagartaccen bawa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya karɓi rayuwarsa tare da ƙaunarsa da yake da san shi da yake. Ashe duk san da Allah yake ma, duk ƙaunar da Allah yake ma, wata rana sai ka mutu. Abinda mu sani ba shine a kusa ne ko a nesa, wannan shine abin da Allah ya sani. Sannan idan ka mutu gida ne guda biyu, ko dai wuta ko kuma aljanna, dole sai ka shiga ɗaya. Amma me zai sa ka shiga aljanna shine ka dage da imani da aiki nagari. Duk inda aka ce ma wannan imani ne, aiki nagari ne, ka dage da shi dan uwa. Ka fita da hanyar saba ma Allah, hanyar fitina, hanyar sabo, hanyar rena Ubangiji, hanyar rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar rena bayin Allah, ka daina. Ka bi hanyar da ta dace dan ka je ranar alkiyama ka kuɓuta a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan a duniya ake aiki, a lahira hisabi ake. In kana mummunan aiki a duniya ake tuba, in Allah ya karɓa sai ga sakamakonsa a ranar alkiyama. Kuma kar ka ɗauka kana da wani zunubi da Allah ba zai yafe ma ba. A'a, ai duk zunubin ka bai kai shirka ba, bai kai kisan kai ba, bai kai zina ba. Wa'annan Allah ya ce duka in sun yi sun tuba Allah zai karɓa. Walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. In sun tuba sai Allah ya yafe musu, ya canja zunubin su zuwa ga lada, saboda Allah so yake kowa ya shiga aljanna. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana dafa kafa da Abdullahi dan Umar, ya ce mai kun fi duniya ka annaha garibun aw abiru sabil. Ka zama a duniya kamar bako ko dan tafarki. Ka san da bako da dan tafarki kullun a cikin shiri yake da kuma kame kansa. To haka ake so ka zama. Shi sa Abdullahi dan Umar yake cewa in kaga ka kai safiya, to kai tsammanin za ka kai yamma. In ka kai yamma, kada kai tsammanin za ka kai safiya. To lalle wannan yana daga cikin, ya ƴan uwa, mu sani yana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen tunawa da mutuwa, ko kuma tunawa da mutuwa abin da zai taimaka ma da shi shine zai sa ka daina burin duniya, balle hakan neme ta ta hanyar haram. Za ka ringa neman duniya ta hanyar halali, za ka ringa jin tsoron saba ma Allah, za ka ringa ƙoƙarin yin da'a ga Allah, za ka ringa yin ƙoƙarin wato cirewa zuciyarka cutukan zuciya na hassada da gaba da ƙiyayya da ƙullatar wani. Mutuwa abin da kuma zai sa tana daga cikin tuna mutuwa, yana daga cikin dalilai da malamai suka ce in kaga mutum yana tuna mutuwa to alama ce wannan mutumin zai kyakkyawan ƙarshe. Sannan me zai taimaka maka ringa tuna mutuwa? Na daga cikin abin da zai taimaka ma ka ringa tuna mutuwa to shine ka ringa ziyarar kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ziyarci kabari domin za ta ringa tuna muku lahira. Ka je ga na can fa irin ka ne, ba wayo ne ba su da shi ba, ba daƙiƙai ba ne, ba jahilai ba ne, wani ma ya fi ka komai amma an zo an binne shi a gurin. To kai me zai hana ka zuwa?
Sannan iya daga cikin abin da zai taimaka mana, in mutane ba su da lafiya mu ringa zuwa inda suke. La'alla wani zai mutu a gaban ka, ga yadda ya sai ka gyara ayyukanka. Kai iya daga cikin ma mu koyi yadda ake wankan gawa. Ana mutuwa mu je mu wanke gawa. Shi kansa wanke gawan kana ganin ta a gaban ka zaka ringa tuno kai ma fotaran kana nan zuwa. Iya daga cikin rakata da yi mata sallah da kuma halarta gurin da za a binne ta, duk wannan yana ƙara imani. Amma sabanin yanzu, yanzu makabarta ba za a ji a ringa cewa a kula da waya, a kula da aljihu, a kula da waya, a kula da aljihu a makabarta. Mutuwar ma bata zama komai ba, bai sani ba kila daga nan gurin ba zai karasa gida ba, zai mutu. Wani ciyaman na local government ya rasu, abokinsa ya zo ziyararsa, ana gama kai shi kuma yana gama mutuwa. Kwanan nan bai fota biyu ba. Shugaban kasa ya rasu, tsohon shugaban kasa, wasu sun hau mota suna murna, suka je suka daki wani guri suka faɗi suka mutu. Ka gane lokacin ba a hannunka yake ba. Yanzu za ku rabu da mutum ya je tsallaka titi, suka ji an ce ai wani ya mutu, mota ta make shi. Saboda wannan shine ajalinsa. Mu ringa wa'astuwa da mutanen da ba su da lafiya. Ya ƴan uwa, mu sani cewa ita wannan mutuwa, wato maganinta shine ka imani, kai aiki na gari, kullun ka zama a cikin da'a. Gatanka wallahi ba zai hana ka mutuwa ba. Kowa ya gatanka, kowane matsayi kake takama da shi, ran da kwanan ka ya kare, ranar lahira zaka tafi. Kuma Allah ya riga ya aiko manzo da littafi, yayi ma bayanin addini, ga abin da Allah yake so kai, ga abin da Allah baya so kai. Me yasa ka je kake yin abin da Allah baya so saboda son zuciyarka? A ranar za a kawo mutum littafin sai ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha. Wannan wani irin littafi ne da babban laifi da ƙarami duk sai da ya kididdige ya tare min ya ajiye min kayana. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Kowa zai samu abin da ya aikata a halarci a ranar alkiyama, da dai Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. To kuma wannan mutuwa tana zuwa. Me ya kamata mu kamar yadda na faɗa shine imani da aiki na gari. Mu dage da imani, mu dage da aiki na gari, mu astu, mu astu. Dan wani ya mutu kada kai murna. Suka ce wai murnar mutuwa mutuwar murnar banza ce. Yanzu idan mulki zai hana mutu, da shugaban kasa, tsohon shugaban kasa ba zai rasu ba. Da kuɗi zai sa a rasu, da Alhaji Amin Ɗantata ba zai rasu ba. Da malanta za ta sa a rasu, da duk manyan malaman Kano da ba za su rasu ba. Ba za su rasu ba. Amma wannan da fajirci yana hana a rasu, da yanzu Fir'auna yana duniya, da yanzu Hamana yana duniya, da yanzu Abu Jahal yana duniya, da yanzu Abu Lahab yana duniya. A'a, tunda ta zama dole. Wai Laraba suka ce wai idza jaa ma la budda minhu fa marhaba. Idan abin da ya zo dole sai ya same ka, to madalla da zuwansa. Amma madalla da zuwansa kai tanadin abin da in ka mutu Allah zai kalla ya ma rahama ya saka aljanna. Muna kallo ba ku sati ɗaya ba tsohon shugaban ƙasa ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Muna kallo Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai wani bawan Allah Dr. Abdullahi Yankaba, malami ne mahaddacin Qur'ani. Yana tahiya ranar Litinin, yana tahiya mutane sai ga kai wannan tahiyar ta yi tsayi, suna zuwa suka duba sai ga wannan bawan Allah ya rasu. To kai ina kake da amincin zaka mutu? Zaka mutu a masallaci? Zaka mutu gurin karatun Qur'ani? Zaka mutu gurin neman halali? Ko zaka mutu gurin tambada da iskanci da rashin mutunci? In kana so ka mutu a gurin alkhairi, lokacin ka gaba ɗaya su zama gurin alkhairi. Kai ne masallaci, kai ne makaranta, kai ne ziyara, kai ne kasuwa, kai ne gurin aiki, kai ne gurin neman abincin ka. Duk wannan guri ne da in ka rasu za a samu rai a ciki. Amma mu nisanci abin da muka ga dama. Wannan mutuwar, wai wani ya ce mana albaqa'a takallubu shamsa gurubaha min haythu la tumsi. Abin da ya hana kowa ya dawama shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Wata rana in ta fito ta gabas kafin ta faɗa ta yamma mun zo mun haɗa ka za mu kai ka lahira. Wata rana in ta faɗi ta yamma kafin ta fito ta gabas ana yi haɗa cewa ka rasu sallah ƙarfe 1 in kana da matsayi, ko ƙarfe 2 in talaka ne ka a ce da sassafe ƙarfe 7 a zo a kai ka. Kuma idan an kai ka, wallahi mala'iku ne za su zo sa ka a gaba. In mumini ne kai, iya ganin idan ka haka kabarin ka zai zama yana da faɗi. In fajiri ne kai, sai an ƙara matse ka a ƙarƙarin kai, wannan ya shiga nan, wannan ya shiga nan. Za a turo ma mala'ika, za a turo ma aikinka. In ka yi aiki na gari akan kyakkyawar sura, bawan Allah kawai ce ni ne aikinka na gari, na zo ka zama a kabari. Ko a turo ma wani mummuna mai mugunta a cikin kabarinka ya ce ni ne mummunan aikinka, ni ma na zo in gana ma kafin a ƙarasa gaba. To daga zaman kabari kuma sai farfajiyar alkiyama.
Daga farfajiyar kiyama ranar za a ware a ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Da wane da wane da wane ɗan wutar jahannama ne har abata a wuta suke. Da wane da wane ɗan aljanna ne. Ya ɗan uwana, ka san inda kake, a ina kake? Ga abin da zai sa ka samu gidan da kake so shine imani da aiki na gari. Mu guji son zuciya, mu guji cin haram, mu guji ɗaukan haƙƙin mutane. Da wannan zai rufe wannan khutbar. Bayan shugaban ƙasa ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, sai aka zo ana gwagwarmaya, ku yafe masa. Wasu na cewa ba za su yafe ba. In ka yafe, ka yi daidai, ka kyauta, kuma Allah ya saka ma da alkhairi. In ba ka yafe ba, kai laifi ba. Amma tambayar shine, ya ma laifin ko bai ma laifin ba? Tabbas in ya ma laifi, ba abin da zai warware shugaban ƙasa daga wannan laifi shine sai dai in ya nemi yafiyarka ko kuma ya dama da haƙƙin da ya ma, inda gaske ne ya ci haƙƙinka. Dan wasu malamai suna cewa wai Allah zai biya mutum in dai haƙƙin ɗan adam ne. Ku sa wannan a ranku, hadisai da maganganun malamai sun tabbatar da cewa in ka tafi lahira da haƙƙin wani, wallahi sai ka biya shi a ranar alkiyama. Kuma hadisai sun nuna hanyar da ake bi a saka shine ko dai a ɗauki ladanka a basu, ko a ɗauki zunubansa a yaɓa ma. Bari rufe mana da hadisin Abu Hurairah, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce, kun san wanda za a fallasa a ranar alkiyama? Sahabbai suka ce wanda bai da dinari, bai da dirhami. Manzo Allah ya ce a'a, mutum ne zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga ibada, ya tara lada mai yawa. Wannan ladan yayi qualifying sai je shiga aljanna. Sai dai ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya ɗauki haƙƙin wani, ya yi wani kaza. Sai a ɗauko wannan ladan a fara biyan mutane. Manzo Allah sallama ya ce daga ƙarshe zai zama bai da lada. To da ya za a biya sauran da ba a biya su haƙƙin su ba? Annabi sallama ya ce sai a ringa ɗebo zunuban su ana lafa masa. Sai ya wayi gari bai da komai a rayuwarsa sai zunubi, da ƙarshe a wurin shi wutar jahannama. Da haka mu guji haƙƙin wani. Allah yana yafe duk wani laifi in ba mutuwa kai kana shirka ba, amma shi ma ga wanda ya ga dama. Haka Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma haƙƙin wani, nassoshin hadisai sun tabbatar da cewa sai ka je ka warware. Malamai irin su Ibn Abdul Barr, irin su Ibn Taymiya, irin su Imam Al-Qurtubi sun tabbatar da cewa dan ka tuba daga cuta da kaiwa mutane, wannan bai isa ba, sai ka mayar musu da kayansu ko kuma ka nemi su yafe ma. Shi yasa in ka sace dukiyar local government ko state government ko federal government, sai ka dawo da ita bayan ka tuba, ko kuma ka nemi 'yan ƙasa su yafe ma. To anan ne za ka kubuta. Amma in ba haka ba, sai an biya su da ladanka ko a biya su da zunubinsu, Allah ya ɗauka ya ɗora ma. Allah ta'ala ya tsare. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين واجعلهم من أهل الجنة يا رب يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.